Daban-daban ne?
Shi baya.
Na'am? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من ذا الذي ما سأقت ومن له الحسن فقط عليه جبريل حبت، محمد الهادي الذي عليه جبريل حبت. صل على من حضر مولده مهما ذكر، يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسلين. وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لخير حي، فإنه كمن ولي حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan mutane, musamman sarkin Hausawa na wannan gari na Karmajiji, Kucigoro, Kucigoro kai ba Karmajiji ba, sarkin Hausawa na Kucigoro, na'am, Alhaji Shehu Inyas, Shekunai Shehu Idris, sarkin wato shekunai da ke halarce, kullum bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika a lallai da ba dan maulidi ba abin da za a ba da uzuri ba ne, in ba uzurin ya zama na dole ba, to da na ba da uzuri a wannan taron maulidi, saboda yanayin uzurori da zuruf da yanayi da ake ciki, kamar yadda na gaya wa jagororin wannan taro. To amma shi lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a tuna ka, a sanar da kai, a gayyace ka, kuma a yi ta bibiya, hakika shaida ce wadda ya kamata kai ma ka ba da tukuici. Tukuici shine ka halarci gayyatar kuma ka tabbatar da kyakkyawan zaton da aka yi maka. Allah ya saka da alkhairi. A lamarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato lamari ne na daban. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine ubangijin halitta baki ɗaya, shine rabbul alamina, to ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama rahmatan lil alamina. Ya zaɓe shi zaɓi akan zaɓi akan zaɓi. Yana cewa ana min khiyarin min khiyarin min khiyar, ni zaɓi ne daga zaɓi daga zaɓi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wato jinsi na ɗan adam a cikin baki ɗayan halitta. Ana da saɓani cewa jinsin mala'iku ne ya fi daraja ko jinsin ɗan adam. Kowanne cikin malamai wanda cikin wanda suka zaɓi cewa jinsin ɗan adam ya fi da wanda suka zaɓi cewa jinsin mala'ika ya fi, kowanne suna da dalilansu da hujjojinsu. To amma dukansu sun yi ijma'i, sun yi ittifaki akan cewa idan ana nufin jinsin ɗan adam basharu, ana nufin hada Annabi Muhammadu a ciki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lallai Allah Maɗaukakin sarki bai halicci wani abu da ya kai daraja da girma da ɗaukaka da fabala da matsayi da kusanci da Allah kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin ma ba wani abu da yake samun girma face sai ya kusanta da Annabi. Duk abin da kaga ya sami girma, in dai wannan girman na gaskiya ne, girma ne na hakika, girma ne har wurin Allah, wannan abin ya kai girmamawa, to za ka samu wannan abin yana da kusanci, yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala fadilun Illa muqirrun bi fadlihi. Duk abin da ka san Allah ya girmama, to kar ka wahal da kwakwalwarka wajen dogon tunani. Allah ya girmama wannan abin saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko menene Allah ya girmama shi saboda Annabi. Allah madaukakin sarki ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ya girmama kowane abu da yake da alaka, yake da kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zamani da lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi na dukkan sauran annabawan baya. Saƙo da Allah Maɗaukakin sarki yake badawa, shari'a a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce shari'a mai share dukkan sauran shari'o'i ta narkar da su cikinta. Qur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici dukkan littattafan sauran annabawan baya. Shi yasa ma shi kadai ne littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawarta wa kansa kara wannan littafin. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowane gari a bayan ƙasa girma, domin shi ne garin da Allah Maɗaukakin sarki har rantsuwa yake da garin. Ko da ya rantse da garin sai ya ce na rantse da garin ne saboda kana ciki. La uqsimu bi hadhal na'am balad, ko la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad wa walidin wa ma walad. Allah madaukakin sarki ya rantse da albalad, shine albalad Makka, baladu Makka. Amma Allah madaukakin sarki ba a je ko ina ba, ayar da ke biyo wannan sai Allah ta'ala ya gaya mana dalilin rantsuwa da garin Makka, sai ce wa anta hillun bi hadhal balad, saboda kai kana sauke ne, kana nan ne a garin, shi yasa na rantse da garin. Kaga kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya garin Makka, to da Allah zai rantse da wani gari daban da garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Garin Madina ya samu girma, ya samu daraja, ya samu ɗaukaka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da garin a matsayin madinarsa, ya mai da garin a matsayin daru hijira ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bambanta garin da dukkan sauran garuruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda Allah ya zaɓe shi, haka kuma ya zaɓa masa sahabbai, haka ya zaɓa masa abokai, kamar yadda yake faɗa a cikin hadisi. Malam Mahiru, marhaban bikum. Insha Allah. Malam Mahiru, marhaban, ahlan wa sahlan, marhaban, marhaban, marhaban. Alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta abokai. Allah madaukakin sarki ya zaɓa masa dangi, ya zaɓa masa dangi, su ne Ahlul Baiti, ahlul baitun nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da tsarkake su, ya tabbatar da tsarkake su. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wannan al'ummar Allah madaukakin sarki ya fifita ta akan sauran al'ummatai, kamar yadda ya faɗa ko kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ukhrijat lin-nasi. Kamar an tambayi al-Imam al-Busiri cewa Imam al-Busiri kamar bayani menene wato sirrin da yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'ummar ya fifita ta akan al'ummatai. Sai Imam al-Busiri ya ce ba ɓoyayyen abu ba ne. Bushra lana ma'ashar al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Allah ya girmama mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga ko tunda haka ne, gwargwadon soyayyarka da shi, gwargwadon koyinka da shi, Gwargwadon riƙonka da shi, gwargwadon kusancinka da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya girmama dukkan abin da yake da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan tufafi ne aka kawo su guda biyu, misali irin su ɗaya, tela ɗaya ya ɗinka su, yadi ɗaya aka tsaga aka yi su guda biyu daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau ɗaya, sai ya bar ɗayan, ɗayan da ya ɗauka sai ya zaɓar wannan ɗayan da ya yi kaɗai, ya fifita wannan ɗayan akan ɗan uwansa, musamman in ya taɓa sa tufafin a jikinsa. Wani sahabi wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam riga, wata mata ta ɗinko rigan, ta ɗinko mayafi ta saƙa irin na musamman ɗin nan, special one, ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadiyya. Annabi sallallahu alaihi ya shiga gida ya sanyo wannan mayafin ya yafo ya fito, mayafin ya yi kyau a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya fito sahabbai suna taibawa, ka ya Rasulullah, mayafin nan yayi kyau, ai yayi kyau a jikinka ya Rasulullah. Sai wani cikin sahabbai sai ya Rasulullah, ni kuma ina roƙon wannan mayafin ka bani shi, wannan rigar. Manzon Allah sallallahu sai ya ce na baka. Sahabbai suka yi ta korafi akan wannan sahabin, haba wane, a ɗinko abu na musamman a saƙo a kawo manzon Allah sallallahu ya sa abin ya fito, ya ƙara wa abin kyau, ba fa abin ya ƙara masa kyau ba, ya ƙara ma abin kyau, ya yi kyau cikin abin, kuma ka ce ya baka. Sai ya ce wallahi ba na ce ya bani dan in je in ci gaba da sawa ba ne, na ce ya bani domin in ajiye wannan abin in yi tabarruci da shi bayan na rasu abin likafani da shi. Kaga wannan ya nuna mene? Sahabin nan ya gane cewa daga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka wannan tufafin, to wannan tufafin ya zama tufafi na musamman. Ya zama tufafi na musamman. Haka idan abinci ne, Annabi sallallahu ya sa hannu a cikin abinci, to abincin yana bambanta da sauran abinci. Shine yake sa hannu a cikin abinci kwano ɗaya, mutum ɗaruruwa su ci abincin, abincin bai ƙare ba. Duka mun san hadisin Jabir ko? Hadisin Jabir. Shine ake kawo wa kullum masa, kullun da bai wuce a toya Masar mutum ɗaya ba, a kawo kullun Masar, ya saka ɗan yatsansa a cikin kullun, ya juya ya juya, ya ce a je a riƙa toya masa ana kawowa. Mutum 1,600 su ci masan nan, kullun bai ƙare ba, yana nan yadda yake. Sallallahu alaihi wa sallam, saboda yadda yake fifita da maida abu, ko shine abin da Shehu yake faɗa cikin diwani, wa inna atina al Mustafa ainu kimiya faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada wala nabirun kana sa'ban wa aina atnakhirun bi adin biruhu sara musbida wa utika salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law mal'atul mujallada. Wa inna atina al Mustafa ainu kimiya, cewa kulawar Annabi da abu to shine ainihin gyara, shine ainihin kimiyya, ma'ana shine ainihin canza abu daga mai kyau ya zama mafi kyau, daga abin da ake ganin maras kyau ne ya koma mai kyau, daga abin da ake ganin ba zai yiwu ba ya yiwu. A zo rijiya tana kafewa ba ta ba da ruwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya tofa mata yawun bakinsa mai albarka, rijiyan nan ta kawo ruwan da ba buƙatar sa guga, kwano kawai za ka sa kwalba ka wuce. A zo a koka masa rijiya tana da ruwan zartsi, hatta kai ana gorantawa mutanen unguwar da ke da wannan rijiyar su zo su kawo kuka. Annabi sassan ya tashi ya je ya ce a bani tsakoyi, ya yi addu'a ya tofa a jikin tsakoyi ya zuba a rijiyar, rijiyar ta ba da ruwan daɗin da babu ruwa irin shi. Shi ake zuwa a koka ma dabba ba ta da nono, ya je ya kama hantsar dabbar ya riƙa tatsan nono sai ya cika ƙwarya. Ko duka mun san abin da ya faru a gidan Sayyida Ummu Ma'bad, Allah ya saka mata da alkhairi. Sayyida Ummu Ma'bad, ko Hausawa suna cewa wai kowane duk menene hani ga Allah Me suke cewa ne? Na wani hanin ga Allah baiwa ne. Shine malamin mu Dr. Bashir dan Maulana Sheikh, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ai kowane hani in dai Allah ne ya hana to baiwa ne. Ko kaga shi ne yake daidai da faɗin ɗaya daga cikin bayan Allah, wato Ibn Ata'illah al-Iskandari a cikin Hikam, ko yana cewa da yawa dukkan bayarwa hanawa ce, dukkan hanawa bayarwa ce. Duk abin da kaga Allah ya baka, to akwai abin da bai baka ba ƙarƙashin wannan abin, akwai abin da ya hana maka. Duk abin da kaga Allah bai baka ba, to akwai abin da ya baka ƙarƙashin wannan hanawar. Dukkan hanawa badawa ce, dukkan badawa hanawa ce. Kaga wannan akuyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iske, saboda rashin lafiya da rashin kuzari da ƙeƙashewa da ƙanjamewar jikinta da yunwa da ke jikinta, ya sa ma ko kiwo ba a fita da ita. Ashe rashin fita da ita kiwo shi ita ne baiwarta. Manzara sasan ya zo gidan Sayyida Ummu Ma'bad tare da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da ƴan rakiyarsu. Da suka iso, Sayyida Ummu Ma'bad, kamar yadda yake a hadisin, ta ce ta ga wani irin mutum, ta ga wasu irin mutane da wani mutum wanda bata taɓa ganin mai sifa kyakkyawa wadda babu abun kushe a sifar kamar wannan bawan Allah ba. Shine Annabi Muhammad. Duka mun san hadisan sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba za ka kare sifofinsa ba sai ka yi ta kawo istishhad da maganganun Ummu Ma'bad. Allah ya saka mata da alkhairi. To mahallin shahid din mu a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ita Ummu Ma'bad kamar yadda aka sani gidanta kamar wani, wato me ya kamata in kira shi, wato kamar wani wurin yada zango ne, gida ne akan hanya a daji. Me ake cewa gidajen, irin gidajen fulanin nan, ruga ruga ne kafin a hanya kafin a shiga Madina in an bar Makka. Annabi sallallahu suka biyo wurin suna neman abin da za su ci, ko da misali a ce na sayarwa. Ta ce to su kuma ƙasar Larabawa mafi yawan abincin su nono, a dabino da sauransu ko wannan dai shine abinci na gaggawa, emergency abu. Aka samu nono, madara, sai kuma dabino da ruwa. Da suka zo ta ce to dabbobi duka sun tafi kiwo. Sai ya ce a ga wata dabba nan muna gani. Ta ce ai wannan dabba ita kanta ma bata koshi ba tukunna, ballantana ta iya ba da wani abu. Ba da take ba. Ya ce a'a, ai mu muna nema ne daga wajen mai badawa, shine Allah. Mu dai ki mana izini a cikin dabban nan mu samu abin da za mu sha na nono. Ta ce bismillah. Ya ce a kawo ƙwarya. Aka kawo ƙwarya, manzo Allah sallallahu yasa aka tara ƙwaryan. Yasa ƴan yatsunsa masu albarka jikin hantsar, yana tatso hantsar kai ka ce an buɗe famfo ne. Ƙwarya ta cika, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sha shi da ƴan rakiya, sai na Abubakar da sauran ƴan rakiya. Ya sake tatsa ya cika musu ƙwarya ya bata, ya ce to kuma gashi. Shikenan suka wuce. Abu Ma'bad, mijin ita Sayyida Ummu Ma'bad, tun da ya kamo hanyar gida yake jin wani irin ƙanshi na musamman. Yake jin canji a wannan rugagen nasu. Da ya zo gida ya ce mata kai ni ma ina jin wani canji, ta ce wallahi wani bako muka yi. Ban taɓa ganin mutum ɗan adam irin wannan mutumin ba. Da wani zai ce min wannan ba mutum ba ne mala'ika ne zan yadda. Sai ya ce mata ya yake ya yake, ta ce kaji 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 kaji, ya ce to ai wannan annabin ƙarshen zamani ne. Ya sauka a nan gidan, ta ce wallahi ya sauka. Balma da ya sauka kaji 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 kaji. Kawo masa nono ya sha tare da shi ma ‘yan rakiyarsa, haka dai ya kama hanya ya bi hanya domin ya iske sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi akan hanya. Kulawar manzala sallallahu alaihi wasallam da abu kamar yadda na faɗa ita ce kulawa. Sahabi za a zo yaƙi, ana wurin yaƙi a harba kibiya ta soki idan sahabi, a ido yana neman tsiyayewa an tallabo shi, a kamo mutumin a kawo wurin manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mishi zan maka addu'a Allah madaukakin sarki ya baka aljanna sakamakon ido da karsa. Ya ce Rasulullahi na gode, amma ina roƙon a dawo min da ganina, ido na ya dawo.
Manzo sai ce da kuma matso da shi. Aka matso da shi, ya sa hannunsa mai albarka ya shafa wannan idan da ya fito din. Take ido ya koma, kai ka ce ba a taɓa komi a wurin ba. Sahabi zai yi karye, annabi sasan zai ya shafa wurin. Shikenan. Sayyidina Ali radiyallahu anhu za a zo yaƙin Khaibar. Annabi sallallahu alaihi zai ce gobe zan ba da wannan tutar ga wani matashi mai son Allah da manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah suke son shi. Zai jagoranci yaƙin nan kuma za a samu buɗe, za a samu nasarar yaƙi ta hannun shi. Sahabbai suka kwana suna ƙiyamun laili, kowa yana roƙon Allah, Allah ya sa shi ne wannan matashin. Sayyidina Umar dan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda ya ce ban taɓa sha'awar jagoranci da shugabanci ba sai a wannan ranar. Ina ta Allah Allah gari ya waye a taro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina Umar dan Khattabi, zo kai nake nufi. Kowane sahabi ya kwana yana addu'a Allah ya sa shi ne. Da gari ya waye sai da aka taru za a ba da tuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ban ga Aliyu ba. Aka ce Rasulullahi, Aliyu ai ciwon ido yake, ciwon idonsa ya tashi a modarinsa. Annabi sai ya ce a kira shi. Aka kira shi, ido ya mai jajawur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matso, kai zan ba wa titan nan ka jagoranci yaƙin nan, zo in maka addu'a idanunka ya warke. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai tofi ya ba idan, shikenan an wuce wurin, in ji Bahaushe. Sai tana Ali ya karɓi tuta kuma ya jagoranci yaki. Kulawar annabi da abu kenan. Raƙumi, mai raƙumi zai yi shawara da mahauta ya sai da raƙuminsa, za a je a yanka a watan dan raƙumin. Raƙumi ya ji labari ya tashi ya gudo ya kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya faɗi gaban annabi yana kawo kuka. Annabi sallallahu alaihi ya tambayi sahabbai, kun san wannan raƙumin nawa ya? Suka ce nawa ne, a kirawo min shi. Mai raƙumi ya zo, annabi sallallahu alaihi ya ce kai, ka da wannan raƙumin? Ya ce nawa ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce to raƙuminka ya kawo min kuka, ya kawo min ƙaranka, saboda haka nace a kirawo ka domin in muku sulhu. Sulhu da raƙumi. Mai raƙumi yana mamaki. Annabi sallallahu alaihi ya ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, haka ne? Ya ce wallahi haka ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce to na muku sulhu, ka je kai da shi ku zauna lafiya. Shikenan suka je suka zauna lafiya. Barewa wani mutum ya kama ta mafarauci a sabuwar haihuwa, tana da 'ya'yanta a gindin dutse. Annabi sasan ya zo wucewa ya ga barewa a daure. Ta kawo kuka ce ya Rasulullahi, ka cece ni, ka ceci rayuwar 'ya'yana. Me ya faru? Ta ce wallahi wani mafarauci ne. Wane shine nan ya farauce ni, ni kuma na fito in dan samu dan abin da zan ci ne in koma in ba 'ya'yana nono. Annabi sasan ya ce to kar in kunce kike ki dawowa, domin Allah ne ya halarta masa ya farauta ya kama ki. Sai Rasulullahi, in ban dawo ba, Allah ya watsi da ni kamar yadda Allah yake watsi da mutumin da ake ambatan ka baya maka salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuya yana kwance wannan tarkon da ya kama barewar, kawai mai barewa kuma ya shawo kwana. Ce ayi Rasulullah, me ake nufi da barewar nan? Yace so nake a sake ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce so nake a sake ta. Yace ya Rasulullah, an sake ta, ta tafi abinta. Shikenan ta tafi ta koma wurin ƴaƴanta. Ko? Haka kura, duka mun san labarin kura ko? Wadda ita ma ta koro makiyayi ya zo ya musulunta. Kura ta zo tana kewaye dabbobi na makiyayi, irin wannan abin da kura take, ka san a ka'ida kamar yadda hadisi ya faɗa, kura ba ta faɗa ma dabbobi ta kama dabba. Kurari take ta ba su tsoro, idan suka ji tsoro suka fashe, to wanda ta yi gefe sai kurar ta bi ta, shi ta samu nata. Inna ma ya akulu zibu al-ghanam al-qasiya, haka ne ko? To ta zo tana irin wannan hargagin a gefe, kawai shi kuma mai dabbobin ya ga kura ya taho da gudu ya ɗora hannu a kai yana cewa kura da rana, ta ce kai ne abin mamaki. A kura tana magana ya ce kai ne abu, ta ce kai ne abin mamaki. Ya ce me abin mamaki na? Ta ce annabin ƙarshen zamani ya bayyana a wannan garin na Madina, ana zuwa ana cappa da shi, ana cappa da shi, ana imani da shi, amma kai kana nan kana fama da dabbobi.
Yace to yanzu in na bar dabbobin nan wa zai kiyaye mu? Tace ni zai kiyaye ma. Ya fita ya tafi cikin garin Madina, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi sai tambaye shi, wane ya kuka yi da kura? Yace kaji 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 yadda muka yi. Annabi sai ya ce to zaka koma kuma ka samu dabbobin ka lafiya lau, ba abin da ya same su da kiyayewar Allah. Ya musulunta, ya dawo ya samu dabbobinsa lafiya lau, ya yanka ma kura akuya guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kulawarsa da abu shine ainihin gyara. Yana huɗubar juma'a wata rana, yana cikin huɗubar juma'a wata rana, sai wani sahabi ya zagayo ta bayansa. A wani ƙaulin wata riwaya an ce Sayyidina Umar, wata riwaya an ce wani balaraban ƙauye. Sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, idan an gama huɗubar nan a mana addu'a, ana cikin fari, a mana addu'a Allah ya shayar da mu ruwa. Ana cikin fari, dabbobi suna cikin yunwa, ba ruwa, gonaki sun bushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai daga kai ya kalli sama, ya mata ishara cewa ta zubar da ruwa. Allahumma sayyiban nafi'an. Bai sauke hannun shi daga inda ya nuna sama cewa ta zubar da ruwa ba, sai da ruwan ya riga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam kawo wa ƙasa. Ashara ila muslin, na'am, fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Wannan ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ya ce ayi ruwa, aka fara ruwa, sai da aka yi sati guda tun daga ran Juma'a har sai da Juma'a gaba ta zagayo ruwa bai tsaya ba. Garin Madina gaba ɗaya ya jike ruwa, sati guda ana ruwa. Sai da aka dawo ta Juma'ar an fito ana huɗu ba, sai na Umar ko dai shi wannan sahabin ya sake zagaya ce, Rasulullahi, wannan ruwan fa tun na ran sati ne da ka roƙa mana, kuma ruwan nan bai tsaya. Ka san ko ai ruwa ba zai tsaya ba tunda ce aka yi zo umarni aka masa, ma'amuri ne ko? Ya ce Rasulullahi, ana cikin huɗu ba shi ma, ya Rasulullahi, a roƙa mana ruwan nan ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya sa hannayen shi ya ce hawalaina la alaina. Shikenan kai ka ce a kunna fitila a kashe, ruwa ya tsaya. Shi ne zaka ji a hadisin sahabbai suna cewa ana cikin wannan huɗubar daga faɗin sa hawalaina la alaina sai ya zama duk garin Madina ko ruwa ɗaya kuma baya ɗiga yanzu. Ma'ana ruwan ya tsaya tak a lokaci ɗaya. Amma da ka kalli bayan garin Madina sai ka ga bayan duwatsu da bayan bishiyoyi ga ruwa can ana ta yi, wannan ruwan da su. To Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shi a wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yadda masa, ya sakkare masa duka halitta yayi tasrifi yadda yake so cikin halittar shi. Shi yasa zai yi magana da dutse kamar yadda zai yi magana da ɗan adam, kuma dutsen ya amsa kuma ya yi abin da ake so. Ko ya zo ya hau dutsen Uhud, hadisin Bukhari, ya hau dutsen Uhud da shi da sahabbansa guda uku sun raka shi, za a yi mitin, Abubakar da Umar da Usman, Allah ya kara musu yadda. Da suka hau saman dutsen, sai dutsen ya fara, kai da Allah yaran nan su yi shiru. Malam mai rabon abinci, ka yi haƙuri don Allah. Shi ma raba abincin maulidi ne to, amma ka san taura biyu a baki ɗaya. Na'am. Me nake cewa? Suka hau dutsen Uhud, sai dutsen Uhud ya fara motsi yana girgiza. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buge shi, haka yasa kafar shi ya ce uskun ya Uhud, uskun ya Uhud, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Yace kai nutsu kai Uhudu, domin yau annabi ne ya hau kanka tare da siddiqi da shahidai guda biyu.
Suka ce, ya Rasulullahi, wannan abin da dutsen da yake yi menene? Sai ce, kun da hankalin ku, ba wani abu ba ne, wannan dutsen da kuka gani, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutse ne wanda yake son mu, mu ma ko muna son shi. Yanzu wai daɗi ya ji mun hau kan shi, shine yake murna yana wannan abin. Sai na ce ya nutsu. Dutse. Kaga Annabi Musa alaihi salam, mu'jizansa ba dukan, ba bugun dutse yake ba da ruwa ba, to shi wannan dutsen ne yake murna yau annabi ya haushi, kuma a masa umarni ya bi. To haka ba wani abu cikin halittar Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki bai sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tasrifi akan wannan abin ba. Ya kirawo bishiya ko? A sun yi tafiya da Ja'far ko Aqilu, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abu Talib, ya ce na ga waɗansu abubuwa a tafiyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ban musulunta ba a wannan ranar zan musulunta. Ya ce amma duk da ina musulmi na ƙara imani, na ƙara imani da Allah, na ƙara imani da manzon Allah. Aka ce me ka gani? Ya ce daga cikin abubuwan da na gani, ya ce muna cikin tafiya a daji, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce min ga waɗansu bishiyoyi can guda biyu, in je in kira mai su, in ce su zo, ɗaya ta tsaya ta gaba, ɗaya ta tsaya ta baya, yana buƙatan kama ruwa. Ya ce da na tafi wajen bishiyoyin, kafin na ƙarasa bishiyoyin sun ji abin da Annabi ya ce, sun tumɓuko, sun tumɓuko, ya sunan shi, ƙasansu, kowaccensu ta sunkuya, ƙasanta yana sama, samanta yana ƙasa. Suka taho suka zo. Shine abin da Imam Musa yake faɗa ko? Ja'at da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka'annama satara sataran lima katabat furu'uha min badi'il khatti bil laqab. Bishiya a kira ta ta zo. Yace kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sai ya ce min in ce su koma inda suke. Yace haka kowace bishiya ta jage za ta koma ta mai da kanta inda take, kai ka ce bata taɓa ciruwa daga wurin ba. A ba shi ne ke ce wata ya sauko ba? Ko? Kuma ya sauko, in ya sauko ya tsage, in ya tsage rabi ya shiga ta nan, rabi ya shiga ta nan, ya fita ya haɗe kuma ya koma a ina? A Jabal Abi Qubaisin. Ko? Ba shi yake cewa rana ta tsaya inda take ba a yaƙin Khaibar? Sayyidina Ali an je yaki an dawo, an dawo, rana ta zo faɗuwa, Annabi sai tambaye shi, Aliyu, kai sallar la'asar? Yace a'a. Yace to ga rana ta zo faɗuwa, amma bari in dawo maka da ita daidai la'asar dan kai ma kai sallar ka akan lokaci. Annabi sallallahu alaihi ishara yayi ma ranar, ya ce ta dawo asruha. Yana nan a hadisin ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ko? Tace ranar da Annabi sallallahu ya ce ta dawo, wajen dawo kamar yadda mai ishirin yake faɗa, ka sami tumbazu, yadda ranar ta ɓallo da ƙarfi ta dawo daidai la'asar ɗinta, ya ce kamar a harba kibiya ne, irin ta tafi da ƙarfin na haka ranar ta dawo, ta tsaya daidai lokacin la'asar. Sai zina Ali ya tashi ya yi sallah ya gama ya yi komai, annabi sai ya ce ranar to koma ki faɗi. Shi kenan ta koma ta faɗi. Shi ne mutum yake bin sa a hanyar hijira, ko? Yana neman zai aika aika saboda an ce za a bashi raƙumi 100 ko raƙumi 200. Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya yunkura yana takobi a hannu, annabi sallallahu alaihi sai ya murmushi sai ya ce ƙasa riƙe mishi. Kawai sai ƙasa ta gama kafafuwan shi. Yayi yayi yayi, sai yayi kaman ya haƙura. Annabi sallallahu alaihi sai ya ce sake shi ya juya, sai yayi kaman zai juya, sai ta zuciya ta ce mishi ka sai yadda zaka yi, zabura zaka yi da ƙarfi kafin ya ce ta kama kanka iso inda yake. Sai ya zabura, annabi sallallahu alaihi sai ya ce ƙasa riƙe mishi. Sai ta riƙe shi. Ba ta sake shi sai ya ce ta sake shi. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ake zuwa kamar yadda Alqazi Iyad ya kawo ko cikin Ashifa, mata ɗanta ya rasu, ta zo ta ce ya Rasulullahi, ɗana yana nan ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan da aka yi ma matar rasuwa, ta ce ya Rasulullahi, ni dai ɗan nan shi kaɗai nake da shi mataimaki, saboda haka ni dai gaskiya a matsayinka na annabin Allah, A roƙar min Allah Maɗaukakin sarki ya dawo min da rayuwar yaro na. Ya ce ai ya riga ya mutu. Wanda aka karɓan ma rai, wanda aka karɓan ma ran dashi, to Allah yana bashi ladan haƙuri, Allah yana bashi aljanna ladan haƙuri. Ki haƙuri, Allah baki aljanna. Annabi sallallahu alaihi har ya turo masu wankan gawa. Ana dafa musu abinci, su Abu Huraira, hadisin Abu Huraira ko? Ana dafa musu abincin da in sun gama jana'iza za su ci. Matan nan kawai ta sa rigima. Ta ce Rasulullahi, ni dai ina so ɗana ya dawo. In dai kai annabin Allah ne. Shi kuma in dai zaka ce manzo sallallahu alaihi wasallam in kai annabin Allah ne ayi kaza, to ba a taba ce masa haka ba sai yayi wannan abin ko bai ne shi. To ai annabta kenan. Ta ce in dai kai annabin Allah ne, ce wallahi ni ko ni annabin Allah ne. Yana zuwa kawai ya ce yaro tashi an fasa rasuwa ba yanzu ba. Abu Huraira ya ce abincin da aka dafa mana da wannan yaron muka ci abincin. Tare da wannan wanda ya mutu muka ci abincin. Annabi Muhammad kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka zaka samu cikin dukkan halittan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi yin tasrifi. A da hannunsa mai albarka, ga Qur'ani ya gaya mana ko? Ya faru har sau biyu, ya faru a Badar shekara ta biyu bayan hijira, ya faru a Hunainu shekara ta takwas bayan hijira ko? A zo sai yaƙi ya turnike, yaƙi ya kai yaƙi. Annabi sallallahu alaihi ko zai sunkuya ya damƙi ƙasa. Ya dubi inda mushrikan suke. Ya watsa musu ƙasan yana ce shatil wujuh. Ya watsa ƙasar, ƙasan nan ta tafin ƙasa ɗaya fa. Ya watsa wa mutum dubu kaza, amma kowane mutum ɗaya ya ji kamar shi kaɗai aka bulbula wa ƙasa a cikin ƙwayan idon shi. Haka dokin da kowane mutum yake kai, dokin zai ji kamar shi kaɗai aka ambula wa ƙasar. Ka auna a ƙwaƙwalwarka, misali, ba ma fatan ya faru la ƙaddarar la, ka auna kawai kana cikin tafiya baka ankare ba, wani ya danƙo yashi tafi guda ya bula ma a fiska misali. Ya za ka ji? To yadda za ka ji, ka ninka shi sau 100, haka waɗannan mushrikan suka ji. Sai ya zama gaba ɗaya sun makance, dokunan sun makance ba su gani. To ina ta yaƙi kuma? Shi ne za ka ji Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan shine ayar da malaman tafsiri suke cewa da ba dan Allah ne ya faɗa da kanshi ba, da wani ɗan adam ne ya ce wa annabi sallallahu wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, to da ya zama kafiri. Amma da yake Allah ne da kanshi ya faɗa, kuma dole kai imani, kuma ba hadisi ba ne balle ka ce malam wane ya ce hadisin bai inganta ba a wurinku. Ayar Qur'ani ce. Wannan ayar kadai malamai sun ce da ita kadai Allah madaukakin sarki ya bamu akan nuna darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta isa ta nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam na daban ne. Wannan tafin da aka ɗebi ƙasa da shi aka watsa wa mushrikai, Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, shine kuma tafin da za ka zo ka yi mubaya'a a miƙa maka tafin ka gaisa, sai ka ji Allah ya ce har yanzu dai tafin dai ba na annabi ne, na Allah ne. Innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Shi ma ɗaya hannun da aka ɗaga aka ce an wakilci Sayyidina Usman da baya wurin, hannun sa ya ɗora ya ce to ga Usmanu da baya nan, shi ma na wakilce shi, na masa tajidi mubaya'a. Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, shi ma ɗayan na Allah ne. Ba maka ma ba dan ka ba da wani bata wani. Yadullahi fawqa aidihim. Annabi Muhammad kenan. Shi ne yake gaya mana in za a tada sallah, yana magana daidaita sahu, sai ya ce ku daidaita sahunku, ko na juya kar wanda ya yarda ya karkata sahunsa, domin ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba. La yakhfa alayya ruku'akum wala khushu'akum. Zuci zahirin ku baya buyan mun, baɗinin ku ba baya buyan mun. Ma'ana ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba, kuma ina ganin zahirin ku, ina ganin baɗinin ku. Annabi Muhammad kenan. Allah madaukakin sarki ya tattare duka halitta ya damƙa su a hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam yana tasrifi yadda ya so. Da kaji yana cewa Allah madaukakin sarki da ya halicci halitta a alimul arwahi, sai ya damki wasu, sai ya ce haula'i ilal jannati fala ubali. Ya ƙara damkan wani damki ya ce haula'i ilal nari fala ubali. To ai da Allah ya raba haula'i ilal jannati fala ubali wa haula'i ilal nari fala ubali, Annabi Muhammad ne da shi aka raba. Ma'ana shi ne wato aikin shi ne ya yi aikin, domin shi ne wanda ka gani a aljanna shi ya kai shi, wanda ka gani a wuta kuma saba masa ya sanna ya tafi wuta. Shi ba a zuwa wuta sai an bar tafarkin shi, ba a zuwa wuta sai an bar tafarkin shi, eh tafarkin shi. Yana cewa ko addaitul amana wa nasatul umma ko wa taraktu ha ala mahajjatin baina lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Yana cewa kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, qila wa man ya'ba ya rasulullah, qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ko shine zai tashi ran tashin alkiyama. Duka na san mun san wannan hadisin, shine hadisin farko a Mukhtarul Ahadith na Ahmad al-Hashimi. Ko ati babal jannati yawm al-qiyama fa astaftihu, zan zo ƙofar aljanna ranar tashin alkiyama in nemi a buɗe, sai mai gadin gidan aljanna sai ya ce min wane ne kai? Sai in ce ni ne Muhammadu. Ka san ma'anar ni ne Muhammadu? Ni ne mai abu da abinsa, a bar mai kayansa ya ɗau kayansa. Mai abu da abinsa kenan, shine ma'anar ni ne Muhammadu. Ya ce sai mai gadin gidan aljanna sai ya ce min bika umirtu Allah aftah li ahadin qabla, gare ka aka umarce ni, ba a umarce ni in buɗe in jazakallahu khairan, ba umarce ni in buɗe kowa gabaninka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki da kanshi zai buɗe aljanna. Saboda duk wanda ka gani a aljanna Annabi Muhammad ya kai shi. Ba wanda zai taka ƙofar aljanna ko annabin Allah ne sai da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa kaga yana zaune cikin sahabban shi kawai sai ya kallo ni sai ya ce na baka aljanna, kai ma na baka aljanna, kai ma na baka aljanna, kai ma na haka. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Talha fil janna, Sa'd fil janna, Sa'id fil janna, Abu Ubaida bin Jarrah fil janna. Sai da ya ƙirga 10. Kuma a hadisin aka ce waɗannan goman da ya ambata a hadisin al-asharatul mubashshirun bil janna su iya goman ne a wurin, ba na 11. Domin da akwai na 11 shi ma ɗan aljanna ne. Ko ni ne ko kai ne da Allah ya arzuta ka kana wurin, wallahi kai ma da sunan ka Malam Mahiru fil janna. Wallahi. In ya so zai ba da aljanna wani lokaci, ko baka wurin sai ya baka. Yana zaune cikin sahabbai sai ya ce wai wai ke so ya ga dan aljanna a cikin ku? Kowa ya ce suna yana so in gani, sai ya ce to ku kalli wannan kwanar, duk wanda ya kullo ta wannan kwanar dan aljanna ne, na ba shi aljanna. Kawai suna wai wai an so kalli kwanar, kawai sai ga wata mata da tijuwa ta shawo kwana da tsintsiyarta a kulle ta makale. Suka ta kallon matar nan, a'a wannan ce yanzu annabi yake nufi ya aljanna ashe? To me take yi wanda ya kai ta aljanna? Tiriyan tiriyan suna bibiyar matar nan, bata tsaya ko ina ba sai masallaci. Tana zuwa ta kunce tsintsiyarta ta shiga ta share masallaci, ta share wajen masallaci, kawai ta ɗaure tsintsiyarta ta gaida nan sassan ta wuce. Suka ce to wannan abin da ya mata aljanna shi. In ya so ba kuna zaune da shi zai kalle ka ci a wane yanzu fa na ganka a gidan aljanna. Ya kalli Bilalu ibn Rabahin ladaninsa ya ce sami'tu daffana alaika fil janna, yanzu nan na ji karan takalminka a gidan aljanna. Ga kuma Bilalin a duniya bai rasu ba. Ya kalli Anas ibn Malik, Anas hadiminsa, ya ce Anas, babarka yanzu na ganta a gidan aljanna, ko tana gida. Yanzu na ga babarka a gidan aljanna, ma'ana babarka ƴar aljanna ce. Ka san ana zaune da shi ka Annabi sallallahu alaihi lamarinsa daban ne. Shi yasa wanda Allah bai arzuta shi da sanin annabi ko sanin girmansa ba, to ya zo duniya a banza, Zai koma a banzar bazara. Wallahi azim. Ana zaune da shi fa cikin sahabbai, bai tashi ko sakan ɗaya ba, zai ce wa sahabbai, na je aljanna yanzu na dawo, na ga kaza, na yi kaza, na yi kaza. Zai ba su labarin aljannar. Wani lokacin zai ce na je aljanna, na shiga na dawo, na shiga gidan wuta ma na ga kaza, na ga kaza. Kuma fa yana zaune cikin su bai tashi ko zauren gidan shi ya je ba. Ha. Irin wannan kake neman auna shi da kwakwalwarka? Wanda za a zo ana sallah, a gama sallah ya juyo, sahabbai su ce ya Rasulullahi, ana cikin sallan nan muka ka dan ƙara tafiya, ka dan yi gaba, da aka jima muka ka dan yi ya ce a kun gani? Suka ce mun gani. Sai ce ai ina cikin sallan ne sai Allah madaukakin sarki ya ɗauko, yasa aka ɗauko aljanna sai aka ajiye a gabana. Sai na ga aljanna ga ta nan dukanta a gabana, ga kayan marmarin gidan aljanna nan, na ga wata tufa ta nuna, na san wannan tufar za ta yi daɗi in na ciro muku. Wannan gaban da kuka ga na yi, na tafi in ciro muku tufa ɗin ne. Sai kuma na tuna kai, shi fa kayan gidan aljanna duk wanda ya ci fa shajaratul kulli ce wa mulkin la yabla, ba mutuwa. A wani hadisi ya ce sai na tuna dan uwana Annabi Sulaiman ya roki Allah madaukakin sarki ya bashi mulkan layan bagi li ahadin min ba'di. Sai na ce to bari in bambai. Yace sai na dawo. Yace kuma da kuka ga na ƙara yin baya bayan na dawo din, sai ce bayan an ɗauke aljannar, wuta aka kawo aka ajiye a gabana, naga gidan wuta, naga ƴan wuta, naga yadda wuta take tsabalbala tana zubolaka. Yace zafin wutan ne yasa kuka ga nayi baya. Wannan ba tatsuniya bace, hadisai ne a Bukhari da Muslim. Wannan annabi zaka auna da ƙwaƙwalwa ka ce wai sai abin da ƙwaƙwalwa ta gane shine Annabi Muhammadu? Kenan ma ba annabin ba ne. Ai ba annabi ba. Wallahi al-masallu a'la. Ba annabi ba. Ko salihin bawan Allah ka ce za ka auna lamarinsa da kwakwalwarka, abin da ka gane shi ne gaskiya, wanda baka gane ba ƙarya ne, to ka jahilci Allah. Ba wai wannan bawan Allah ka jahilta ba, Allah wannan bawan ka jahilta. Ai bayi a wurin Allah daban-daban ne. Ballantana shugaban bayin Allah Annabi Muhammad, ka ce wai da ƙwaƙwalwa za ka auna duk inda kwakwalwarka ta kai shi ka gane, inda bata kai ba sai ka nemo tawili. Annabi Muhammad, kai wallahi mu dai mun gode. Kullum a ƙarshen jauhara sau 12 muke roƙon Allah salatan tu abikuna biha iyahu. Mu ne ma muke yi, magiya muke, salati muke, wazifa muke, lazimi muke, zikin zuwa muke yi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana sani da ganin girman Annabi Muhammad. Ya wuce ƙwaƙwalwa, ya wuce tunanin ɗan adam. Idan cewa sai abin da ƙwaƙwalwarka ta auno, to ai kullum ba za ka rabu da cewa ɗan adam ne kamar kowa ba. Shi ɗan adam ne kan basharun ne, Muhammadun basharun, amma la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirful haqiqi wa rabbi da asambahu. Sirful haqiqi wa rabbi da asambahu. Ba za ka iya gane komai cikin Annabi Muhammadu na girmansa ba da matsayinsa. Amma dai abin da ake so da kai shine da'amar da athun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu radiqun bi fami. Shi ba dan Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne, shi mutum ne bawan Allah amma shugaban bayin Allah. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, amma ne wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Idza qulta abdallahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taqtashil iqra ko kuma la taqtashil kufra. Amma ka ce sai abin da ka ta gane ne akan annabi shine daidai, wanda baka gane ba to ai ba ma annabin ba ne kenan. Dole kullum ka riƙa cewa mutum ne kamar kowa, saboda da hankali kake aunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce tunanin dan adam, ya wuce tunanin dukkan halitta, saboda sama da halitta yake. Abin da kake iya ganewa shine wanda yake gabanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana Sama da dukkan halitta ne. Shi yasa ran da Allah Maɗaukakin sarki zai yi munajati da shi, ran da Allah ta'ala zai munajati da shi, sai da ya ɗauke shi daga duniya, kuma ba lahira ba, wajen ba wata halitta da ta san wannan wurin, kawai sunan wurin munajati. Allah Maɗaukakin sarki ya raba shi da duniya, wajen an wuce duniya, an wuce lahira, an wuce al'arshi, an wuce kursiyu, an wuce duk wani abu da zaka sani. Sunan wurin kawai fakana qaba qausai ne au adina. A wannan wurin ne fa auha ila abdihi ma auha. Annabi Muhammadu. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya nuna maka shi din na daban ne. Kowane annabi in Allah zai munajati da shi, yana munajati da shi ne a ƙasa. Wani a wuta, ko Annabi Ibrahim zai munajati da shi sai aka cikin wuta. Kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Yunus a cikin cikin kifi ko? Wa zannuni idza mugadiyan fa zanna an lan naqdira fa salatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin. Allah ya ce la labisa fi batnihi a fa annahu kana min musabbihina la labisa fi batnihi. Lokacin muna gaddawa ana ba mu wannan ayar maganin ciwon ciki. Mafhum? A haka annabawa, Annabi Musa a Turu Sina'a ko? A Turu Sina'a. A fakna ala alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah. Dan ka san munajati aka zo. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Annabi Muhammadu fa la ilaha illallah. Sai da aka yi Isra'i. Menene Isra'i? Shine tafiya daga Baitullahi harami zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aka gama da Isra'i shine inda aka yi wa annabawa sallah. Daga nan aka fara mi'raji. Menene mi'raji? Shine inda annabi sallallahu da mala'ika Jibril ya kama hannunsa suka yi sama. Aka je sama ta ɗaya, aka je sama ta biyu, aka je sama ta uku, aka je sama ta huɗu, ta bakwai. Aka wuce sama ta bakwai, aka je me sunan shi? Aka je Sidratul Muntaha. Inda nan wa anna ila rabbikal muntaha. Aka je ƙarshen inda duk halittar Allah an kai ƙarshen tikewarta. Mala'ika Jibril aka zo ƙarshen sa. Ba dai shine ashraful mala'ikati ba, shine shugaban mala'iku. Kawai ya ja kujerarsa ya zauna. Ya gama assignment ɗin shi. Annabi sai ce Jibrilu ba wata kujerar balle ni ma in zauna, mun taho tafiya da kai ka ce Allah yana son gani na. Kuma da dalilin ba ko ana sai ka bar kujera in zauna. Yace a'a ya Rasulullah. Kujera aika wani. Kai kam Allah ne ya kira ka. Ni nan inda ka ga na zauna daga nan ba zan iya ƙara gaba ba daidai da silin gashi ko daidai da kan ɗan yatsa an mula. Yace in na ƙara gaba zan ƙone. Annabi sai ya ce to ni daga nan sai ina? Yace ai ya Rasulullahi ni daga nan inda nake abin da ya sama ban san komai ba. To da haka Allah da ya gayyato ka shi sai ni zai yi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah madaukakin sarki ya halicci wani mala'ika a take. Sunan shi Rafraf. Mala'ika ne amma carpet. Mala'ika carpet. Shimfiɗa. Allah ya halicce shi ya ce a ƙarƙashin tafin ƙafa na. Manzo Allah sai ya ce kawai sai na ji wannan mala'ikan yayi wani irin bouncing, yayi spring. Kawai sai na ji ya ɗaga ni ya cilla ni. Annabi sai ya ce kawai sai na tafi. Na tafi nake ta tafiya cikin kudurar Allah da iradarsa, bana jin komai sai sautin tasbihin mala'iku da na wuce su suna tasbihi. Annabi sai ya ce sai da na kai wurin da na ma daina jin saboda nisa, na daina jin sautin ma mala'ikun kwata-kwata. Yace sai da na kai inda gani ga Ubangiji na. Sai ya tambaye ni, ya Rasulullahi, bima tahtasimul malakul a'la? Imtihani kenan. Sai Allah ya ce, sai Allah ya tambaye ni, ya Rasulullahi, me ka wuce mala'iku a can inda ka wuto su, me kaji suna cewa? Annabi sai ya ce to na ga ai abin da suke yi tasbihi ne, kuma Allah ya fi ni sani tunda shi ya sa su, su ma'murun ne. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
Yace sai na ga to tunda Allah da ya fi ni sani ne ya tambaye ni, bari in masa ladabi, tunda ladabi abu mai kyau ne. Yace sai na ce wa Allah, Allahu a'lam, Allah ne ya sani. Yace sai Allah, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa imtihani, ya ci imtihani kenan. Yace sai Allah ya ji daɗin wannan cewa Allahu a'lam din da na yi. Yace sai ya ɗau tafin shi ya dora akan kirjina. Yace na ji sanyin tafin, ba fa tafi irin wannan ba. Kar wani ustazi ya zo faɗin wannan hadisin ya ɗaga tafi. In ya ɗaga tafi malaman musulunci ya su sare tafin ne. Shine hukuncin duk wanda ya zo siffanta hannun Allah ya ɗaga hannu, to suka ce a sare hannu. Saboda hannun Allah ba hannu irin wannan naka ba ne. Mai jini da tsoka. Yace sai na ji sanyin tafin Allah har gadon bayana. Yace a take kawai sai na ji Allah ya kimsa min ilimi, allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. Yace sai na ji Allah madaukakin sarki ya sa min ilimin mutanen farko duka, ya sa min ilimin mutanen ƙarshe, ya sa min wani ilimin da bai ba mutanen farko bai ba mutanen ƙarshe ba, ni kaɗai ya ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima saniqri'uka fala tansa alimun bi sirril ghaibi qabla qiyamihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد في الأول، وصل على سيدنا محمد في الآخر، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.